Albarka ta uku ita ce zufan manzon Allah. Ita ma akwai hadisin Sahihu Muslim, yana babu tibi araqin nabiyyi wa tabarruki bihi, ayi turare da zufan manzon Allah saboda neman albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kawo hadisin Anas bin Malik, Anas ya ce, da kala alaina nabiyyu faqala indana, annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tafi gidan Abu Talha, mahaifiyar Anas, Ummu Salama, Ummu Sulaim. Manzon Allah yakan tafi gidan, in ya tafi nan yake baccin rana kailula. To ranar manzon Allah ya taho ya kwanta, fa'arika sai zufa ya mamaye fuskarsa. Waja'at ummi, Anas ya ce sai ga mahaifiyata ta taho bi qarura, ta ɗauko kwalba da wani kyalle, faja'alat taslitul araka, tana shafe zufan da ke fuskar manzo, sai tana matsewa a wannan kwalbar. Ta yi haka ɗaya biyu, fastai qaban nabi, sai manzon Allah ya farka. Annabi ya ce, ya Umma Sulaim, ma hazal ladzi tasna'in, me kike yi kenan? Qala, tace, hada araquka, ai zufanka ne, naj'aluhu fi tibina, muna so mu hada da turaren mu. Wa huwa min atyabi tibi, in mun hada ba turaren da ya fi shi kamshi a duniya. Hadisin yana Sahih Bukhari, shine hadisi na 6281, yana Sahihu Muslim, hadisi na 2331. Ga hadisin Abu Juhaifa. Abu Juhaifa yake cewa kharaja Rasulullah bil hajirati ila al batha. Akwai lokacin da manzon Allah ya fita ya bar Madina ya tafi wani guri da ake kiransa al batha'u. Da ya tafi fatawabba yayi alwala, thumma salla zuhra rak'atayn wal asr rak'atayn. Manzon Allah yayi kasuru azhar da la'asar. Wa baina yadayhi anza, a gaban annabi akwai yar kifiya da ake kafawa a matsayin sutura. Kana yamurru min wara'iha almar'a, idan mace ta zo sai ta wuce ta bayan wannan kifiyar, ba ta ratsa tsakanin kifiyar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qama an-nasu faja'alu ya'khuduna bi yadayhi. Bayan annabi ya gama sallah sai ga mutane sun taho ana ta kama hannun manzon Allah. Fayamsahuna biha wujuhahum, idan mutum ya kama hannun manzon Allah sai ya shafa fuskarsa da hannu. Me yake fata? Ya samu albarkan jikin manzon Allah. Yace fa akhadtu bi yadihi, nima sai na kama hannun annabi sallallahu alaihi wasallam, fa wada'tuha ala wajhi, na dora akan fuska na. Hannun annabi ya kama sai ya dora hannun akan fuskarsa. Fa idha hiya abradu min as-salji, na ji hannun manzon Allah ya fi kankara sanyi. Wa atyabu ra'iha min al-miski, kuma kamshinsa ya fi turaren almiski. Wanda wannan yana gwada maka wata falala da Allah ya sanya a jikin manzon Allah, hatta zufansa kamshin da yake yi, wato babu turare a duniyan nan da yake da kamshi irinsa. Wannan yana cikin abubuwan da Allah Maɗaukaki ya tattara yake cewa wa kana fadluhu alayka kabira. Falalar Allah da ta kasance gare ka ya kai Muhammad tana da yawa. Falalar tana da yawa, ta fi gaban mutum ya ƙirga a lokaci guda. Albarka ta huɗu ita ce gashin jikin manzon Allah.